A mata, duk yanda za a yi a zo ko kafin ku yi aure, ya kamata ku dinga sanar da mazajen da za ku aura wa'annan abubuwan da zan lissafa muku, gudun matsala. Saboda namiji shi, duk yanda kika kai ga burge shi ko wani abu, akwai wani abu guda ɗayan da idan ya zo ya ga cewa ba haka bane ba, za ku samu matsala da shi. Yawwa, faɗa mishi kafin ku yi aure. Abu na farko, idan kin san kina da nononki a sake sake, yani mamanki a ƙasa suke, sun kwanta, gaya mishi: "Wane, eh, mama na fa sun kwanta, ba a sama suke ba, brassiere ne na sa ya tada shi haka. In kaga ya maka, to ai auren nan. Kaga ya maka, kar ai auren nan." Eh, akwai mazan da nono no zai kashe su, suna son nono, suna za su iya kashe ko nawa ne akan nono mai kyau. To kin ga idan irin haka ne, idan baki faɗa mishi ba, ana zuwa za a samu matsala, ya fara yan harare harare. Wani nan karwa, irin wannan abubuwan da ke fitowa a jikin mata, wani su haɗuwa wanta, wata duwawunta zaka kamar an zana wannan ƙwarya, zaka gan shi bace-bace cinyanta haka. To idan kin san kina da irin wannan stretch mark ɗin nan, karwan nan, faɗa mishi: "Wane, ina da nan karwa." Akwai mazan da wallahi idan sun kalli nan karwa, tsiga jikin su tashi, saboda it's irritating, it's irritating, ba sa jin daɗi, yana sa suna samun discomfort, ana discomforting ɗinsu, suna jin cewa kai kyamanki suke yi, ba za su iya kusanto ki ba. A yau da Hausa da yes, ba su iya kusanto ki ba. So idan kina da wannan abubuwan, faɗa mishi: "Wane, ina da nan karwa, dan Allah ka yi haƙuri da ni hakan zaka iya, ba ka iya ba to na gaya maka gaskiya." Yes, akwai sai ɗin da yake nuna cewa idan mutum zai aure ki, idan namiji ya zo da aure ki, ki nuna mishi jikinki. A'a, ba nunawa ki buɗe mishi tsiraicin ki ba, a'a, ki sa kayan da zai ga ya shape ɗinki yake, ya yanayin ki yake da sauransu. Yes. So idan abu na gaba kuma shine gashin ki. Mata masu ƙarin gashi, masu acuci da sauransu, wani bai taɓa ganin natural gashin ki ba tun da yake zuwa gidan ku taɗi, bai taɓa ganin natural gashin ki ba. So gaya mishi: "Gashi na, eh, ni ina da gashi kaza, ba ni da gashi kaza." Yes, gaya mishi gaskiya, ya kamata ya sani. Abu na gaba shine kuma keke wayansu tsakankanin tiles ɗinsu, cinyoyinsu haka baƙin ƙirin ne, ina it's irritating. Tell him those things, ya sani cewa fa gashi gashi fa abin da yake faruwa a can ƙasa, ga kalan shi fa, ke fa ba kya son wani ɓoye ɓoye. It's good ku yi having wannan conversation ɗin, ba iskanci bane ba, ba rashin tarbiyya bane ba, a'a, kar a zo a samu matsala ne. In duwawanki baki ne, ga mishi: "Ke fa wannan kalan fuskan ki fa daban, kalan kafan ki daban, kalan ma duwawanki ma daban gaskiya." Kar a zo ya ga duwawu bakin kirin ya fita kalan ɗaya da jiki, yana ganin fuska fari, ya yi tunanin har can ma gaba ɗaya fari ne. A'a fa, can ɗinki fa ba fari bane ba. Wani abubuwan da kuke ganin ba wani abu bane fa, wallahi yana sa maza da yawa suna kin jinin mata, suna finding ɗinku unattractive. Za ku ji cewa ba sa finding ɗinku attractive, abun yana fita a cikin zuciyarsu. So try your possible best ga cewa kin faɗa mishi wa'annan abubuwan, ko a cikin dabara ne ko yaya ne, just tell him, start a conversation. Is a maturity conversation, magana ne na masu ilimi, masu hankali. Duk wanda yake ganin cewa wannan maganan, having conversation din irin wannan maganan, iskanci ne ko rashin sanin darajar kanki ne ko rashin kunya ne, to gaskiya ba wayayye bane ba, wayayye ba waye bane ta addinin Musulunci, ba waye bane ta sanin rayuwar duniya. Ga shi addinin Musulunci gaba ɗaya babu abin da ya ɓoye, babu kuma abin da ya ce ka ɓoye a wurin aure. So tell him, ku yi heart to heart talk, ku yi having discussion. Kai ma namiji, tell her abubuwan da kake yake tare da kai, saboda ku sani ya sauransu.